Salatul Fati. To shi Shehu Tijjani uwarsa da Salatul Fati aka ɗaura aurenta. Ha? An mun yi magana ku ce wai Salatul Fati wai an ɗaura auren kowa, ai yan izalan masu magana kowa da dama a auren mahaifiyarsa an ce Fatiha da Salatul Fati. To mun ji Shehu Tijjani uwarsa kuma Fatiha da Salatul Fati aka ɗaura aurenta. Ha? Muhammadu Bakari da ya karɓo salatin Salatul Fati aka ɗaura auren uwarsa da shi aka haife shi.
So dama 'yan kwangilar Yahudawa ba su da wani aiki, ya za a yi wawantar da hankulan marasa fahimta, su kuma marasa fahimta da ya ji suka ji yana faɗin eh haka ne fa, to ya kamata ka tambaye kanka. Shin shi Shehu Tijjani da Salatul Fati wa ya riga wani? Iyayen Shehu Tijjani da Salatul Fati wa ya riga wani? Salatul Fati akwai shi tun kamin a haifi iyayen Shehu Tijjani, kamar yadda kai ka taso ka iske iyayenka suna karanta Salatul Fati, kakanninka suna karanta Salatul Fati, aka haifi ubanka aka zana masa sunan Salatul Fati, uwarka ma aka haife ta aka zana masa sunan Salatul Fati, ubanka ya kai aure aka ɗaura masa auren Salatul Fati, uwarka ma haka, kai aka haife ka aka zana maka sunan Salatul Fati. To me zai hana iyayen Shehu Tijjani a zana musu suna da salati da fi kowane salati wace Salatul Fati? Me zai hana Shehu Tijjani a zana masa suna salatin da ya fi kowane salati? Tun da kamar yadda ka iske ana karanta Salatul Fati, haka shi ma Shehu Tijjani, haka iyayen Shehu Tijjani suka iske ana karanta Salatul Fati. Sai dai Muhammadu Bakari ma da ake cewa an masa ilhamar Salatul Fati, ya roƙi Allah, Allah ya sanar da shi salatin da ya fi kowane salati, sai Allah ya masa ilhamar Salatul Fati. To ha, Salatul Fati salati ne na ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah. Ashe sai di Muhammadu Bakri ma ba wai wani sabon salati ba ne wanda ba a taɓa sani ba aka yi masa ilhama. A salati ne wanda sahabban manzon Allah ke yi. Kuma fa duk ko mai karanta Salatul Fati bai ce fa dole sai kai ba. A balle ka zo ka ce to ai akwai waɗanda ba su yi Salatul Fati ba, ya makomarsu? Kai da ka ce duk wanda ya karanta Salatul Fati mushriki ne, dole sai mun fito mun faɗa maka cewa to a mushrikan ka haɗa da kakanninka da iyayenka. Idan izala kake takama, to baka kai da wayanda suka kirkiri izala ba, amma wanda suka yi suka gama sai da suka dawo suna faɗin.
Ina roƙon malam ya karanta mana salatin Annabi da salatin Fati domin in gane bambancin su.
Duk wani salati na annabi ne, babu salati fati ba ta da abin nan, ba ta da salati. Amma ana cewa Allahumma salli ala Muhammadin salatin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Waɗannan lafzin salati bai da laifi, domin waɗannan sunaye suna annabi, sunayen annabi ne.
Salatin nan na sahabban manzon Allah ne, salatin nan na tabi'ai ne, salatin nan na waliyan Allah ne, salatin nan na sharifai ne, jinin manzon Allah suke fitowa suna karanta shi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
To kai baki dan baka jahili dan gidan jahilai, wanda ma idan aka ce za a karanta salsalar ka ba za a wuce mutum 10 ba, za a ci karo da katon mushriki mai bautar gumaka. Dan har ka fito ka ce ba za ka karanta Salatul Fati ba, sai me? Sai me? Eh?
Ya duba littattafai, a cikin wani littafi ne aka samu siga na Salatul Fati?
Salatul Fatihi asalinta salati ne wanda Sayyidina Ali ibn Abi Talib shine ya yi ta. Imam Bakri wato da taimakon Allah takaitawa ne yayi, amma asalinta yana nan, kuma littattafan da in kana so ka duba ka samu zan zana maka su in zaka iya duba su.
Na farko, As-Salsabilul Ma'in na al-Imam Muhammad ibn Ali As-Sanusi. Muhammad bin Ali Sanusi, Sanusi biyu ne, Sanusi Muhammad bin Ali Sanusi shine wato limamin nan, malamin hadisi na ƙasar Libya. Muhammad bin Yusuf Sanusi kuma shine na tauhidin nan da an sani. Sannan kuma al-Imam Al-Mizzi shi kansa yayi magana akan wannan salati. Karin kai ka nisa, tafsirin nan na Ibn Kasir, kana iya duba Suratul Ahzab inda Ubangiji yana ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To a nan zaka samu bayanin da yayi akan wannan salati na Sayyidina Ali. Daga cikin littattafan da wannan salati ta zo cikin su, Alqaulul Badi' fi salati ala nabi shafi'a na Sakhawi. Daga cikin wato littattafan da wannan salati ta zo cikin su, Shifa'ul Qadi Iyad, wanda kowa watakila ya san shi kuma kowa yana samun sa. Daga littattafan da wannan salati ta zo a cikin su, Shifa'u Siqam lil Imam As-Subki, kana iya duba shi zaka samu a cikin sa. Daga cikin littattafan da wannan wato wannan salati ta zo a cikin su, Tabarani Kabir nasa da Awsat a cikin su ta zo. Kana iya duba waɗannan littattafai, kana iya samun su. Idan Allah ya yarda ka duba watakila Abdu ibn Humayd, in dai ba zakira ta ha'ince ni ba, to Abdu ibn Humayd in ka duba shi ma zaka samu a cikin sa wannan salati ta zo. To Allah ya samu dace. Wato farko dai zan ce maka ka koma ga Ibn Kasir ɗin, shi ya fi kusa. Suratul Ahzab ka duba yayi bayani. Daga nan kuma sai ka bi sayan bincike, binciken sai kai ka ga littattafan da suka shafi wannan salati.
To na jin.
Idan na tuna irin yadda annabi yake kishin al'ummarsa, idan na tuna irin yadda annabi ya damu da al'ummarsa fiye da kansa, kowa na ta kansa amma shi ta al'ummarsa yake, ya rabbi ummati, ya Allah al'ummarsa. Idan kuma na tuna ni Sani Tijjani ina cikin wannan al'umma ta annabi, al'ummar da ake kishi, sai kuma in tuna albishirin da Allah ya ma annabi akan al'ummarsa, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, zana baka ceton al'ummar nan naka, na ƙara maka, na baka, na ƙara maka har sai ka ce kaya. To wallahi sai hankali na ya kwanta, dan na san ni ina cikin ceton annabi. Wallahi sai annabi ya cece ni, saboda ni na annabi, ni na annabi. Annabin da ya damu da al'ummarsa, sannan kuma a ce an ba shi ceto sai ya ce ya yarda, to wa zai rage? Wa zai saura a wuta? Wallahi babu dan wuta sai wanda ya ce baya so, sai wanda ya ki. Wanda ya ki kuma shine wanda ya fito ƙarara ya ce bai son taimakon annabi, ya ce baya son taimakon annabi. Da kaji mutum ya ce ba na son kaza, to kazan nan akwai shi, to amma ban son shi. To wanda ya ce baya son taimakon annabi, to dama ya san annabi yana taimako amma baya so. To mu muna son annabi ya cece mu, muna son annabi ya taimake mu. Ba mu dogara da kowa ba a duniya sai da manzon Allah. Ya Rasulullah, ka cece mu. A gaskiya su Malam Abubakar Gumi da su Bin Baz da su Usaimin sun bar baya da kura. Sun dora mutane kan kafurta musulmi.
Daga wannan hukunci za ku iya ganewa ba mai Kirista da ɗan ɗariƙa. Domin kana iya auren mace Kirista, amma ba ka iya auren mace ɗan ɗariƙa.
Har ana samun wasu na fito suna maimaita abinda suka faɗa.
Ɗariƙan Tijjaniya ba addinin musulunci ba ne kwata-kwata. Wannan yasa fatawar lajina Sheikh Abdul Aziz bin Baz da sauran 'yan majalisun shi sun ba da fatawa a ƙasar Saudi Arabia da cewa baya halatta mutum musulmi ya bi wanda yake da aƙida na ɗariƙan Tijjaniya sallah. Bai halatta ka bi shi sallah matuƙar ya san aƙidar kuma yana tafiya a kanta. Bai halatta ka auri wanda take ɗariƙa na Tijjaniya matuƙar ta san aƙidar kuma tana tafiya a kansa. Bai halatta ka aurar da ‘yarka ma wanda yake ɗariƙan Tijjaniya matuƙar ya san aƙidar kuma yana tafiya akan aƙidar. Baya halatta ka yi sallan janaza na wanda yake aƙida na ɗariƙan Tijjaniya.
Matuƙar ya san aƙidar kuma yana tafiya a kanta.
To amma inda za ka gane wannan ƙungiyar ta Izala karanka ta kafa a nufi Allah da ita ba, wa'yanda suka zo da wannan ƙungiyar suka ɗora mutane kan kafurta musulmi, su muka ji suna tufka suna warwarewa.
Na fita daga cikin izala, ba na cikin izala, ne musulmi ne ahli sunna.
To amma akaramakallahu, me yasa ka fita daga Izala?
To ni ina tsammanin kira bisa sunna ne na haka, to sai na ga abin ba haka ba, ya saba da sunna. Don haka ne na fita daga cikin izala, ba na cikin izala, ne musulmi ne ahli sunna.
Akaramakallahu, a baya kun kafurta musulmi, kun fito kun ce 'yan ɗariƙa duk kafirai ne. Wa'annan maganganun kun manta da su ne ko kuna sane da su?
To a gaskiya ina sane da su, abin da zan ce shaidan ya sa min ragama, ba kuma wanda ya fita shaidan ya sa ragama ya ja sai wanda Allah ya tseratar. In Allah ya tseratar da kai shi kenan, da wanda Allah bai tseratar da shi ba, ba wani mai tseratar da shi.
To akaramakallah, mai Allah ya cusa maka a zuciya da ka gano wannan abin nan ba gaskiya ba ne?
Shi ya sa min wasu tunani wanda na gano abin nan ba gaskiya ba, don ana tafiya da wa'azi kashi uku. Kashi guda ana tafiya da shi wasan bisa a je a ɓaci wani a cikin mutuncin wani a dariya. Wanda haka ko ba ta cikin musulunci. Kashi guda wanda suna tafiya domin amfanin kansu, don amfanin samun duniya. Kashi guda ba su san me ke ciki ba, suna tafiya ne don Allah, amma ba su san guban da ke ciki ba.
To akaramakallah, mai 'yan ɗariƙa suka zo suka bambanta ne daga cikin littattafan musulunci da har aka fito ana kafurta su?
Su bambanta komai daga cikin littattafan na suna nan yadda suke, shi ne kuma addini.
To akaramakallah, iske akwai littattafan da Izala ta kawo wanda ta zo ta share littattafan da ake amfani da su a da?
To babu wani littafi wasan wadda izala ta kawo wanda ya kare wannan, babu. In ka gane ma a wannan littafi ake tuntowa a samu abin da za a faɗi. Babu wani mai ba. Shi da ma sun littafi ne kamar littafin Ismail Jibril ba shi da littafin da bai yi waɗansu littattafai na wanda ya yi domin ya faɗakar da mutane ya. Kuma ba shi da shi, sai dai ya duba a waɗannan da aka ce ba su da kyau a zuwa faɗi.
To akaramakallah, wai 'yan ɗariƙa suna da wani salatin da ya fiye musu Alƙur'ani, wato Salatul Fati, ya maganar take?
Wasan inda aka ce ya karanta salatul fatih kafa guda. Wasan yana daidai da fatima na Qur'ani abin nan shidda. Aka ce kuma 6,000. Wannan ya aka dogara da shi. To, in mun koma kuma a ya ba. Wannan abu da yake cikin wannan littafi an yarda da shi ko ba a yarda da shi ba? Inda musulmai sun yarda da shi, wasan sai su ba sallah. Ba su yi. Inda sun yarda da shi, da ba zan da ko a daina karatun Qur'ani ma a bashi. Wasan a ɗauki wannan shi ne sallah, shi ne komai. Amma tun da musulmi kaga ba su ba sallah ba, ba su ba azumi ba, ba su ba zakka ba, ba su ba zuwa haji ba, wannan magana ba su ɗauke shi gaskiya ba ne. Don
To laifin daɗi ƙarewa, a iya wannan ya ishi ku gane cewa Izala kawai iskanci ne da iya shege, ba komai ba. Wani addini ne addinin gaskiya wanda karankatakaf ɗinsa za ya ƙare tuka da warwara? Daga nan ya ishi ku gane cewa 'yan addinin kawai ya shege ne kawai, ba komai ba.
Zai tsaya a gaban Allah da shi da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Zai kawo gurin da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya yi umarni ya ce wasu su saka bom su je su kashe mutane a masallaci da kuma cikin kasuwa da sunan jihadi. Zai tsaya a gaban Allah da shi da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kamar yadda ya faɗa ce shi ya koyar, to za su tsaya gaban Allah.
To ba fatawar malaman ku bace, ta waye? Irin wannan maganar da kake korewa, to ku zo mu ji ta daga bakin Albanin Zaria.
Nasiruddin Al-Albani ya ce ta halatta idan kwamandan ku ne na yaƙin sojojin musulunci ya ce maka wane e, tunda mun rasa yadda za mu jin ne, to ɗibi bama baman nan ka zuba a jikinka, idan ka tafi tsakiyarsu ka je ka fashe ka fasa su. To in haka ne, sai Nasiruddin Al-Albani ya ce ta halatta.
To don haka mu musulman duniya babu abin da ke tsakaninmu da ku wahabiyawa sai dai Allah ya isa. Eh, duk.
Dukkanin wasu ƙungiyoyin ta'addanci na duniya ba za ka taɓa jin wannan ƙungiya ta Kiristoci ba ce, kawai da sunan addinin Musulunci ne. Kuma wayannan 'yan ta'addan da maganganun da littattafan malamanku suke kafa hujja. Kuma inda za ka gane lamarin akwai Yahudanci a ciki, kwangila kuka ɗauko daga Yahudawa. Idan aka ce an kai hari to a masallaci ne, idan aka ce an kai hari to a kasuwannin musulmi ne. Ba za ka taɓa jin an ce an kai hari a coci ba, ba za ka taɓa jin an ce an kai hari a kasuwannin Kiristoci ba. Kawai an zo domin a ɓata musulunci. Duk wanda bai san musulunci ba, da ji an ce musulunci, kawai abin da zai tuna addinin 'yan ta'adda, addinin shan jinin musulmi. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Sunan addinin musulunci al-Islam, addinin zaman lafiya, amma kuka zo kuka ce a'a, ba addinin zaman lafiya ba ne, addinin shan jinin mutane ne. Da zara an ce wannan musulmi ne, to shi wanda bai san musulunci sai ya ga ɗan ta'adda, saboda da sunan musulunci ne ake shan jinin mutane kawai domin dai a ɓata musulmi da musulunci. Kwangilar da kuka ɗauko kenan. To Allah ya isa tsakaninmu da ku. Eh, Allah ya isa tsakaninmu da ku. Kawai wannan shi ne. Kun ɓata musulunci. Tun daga inda aka san musulunci ba a taɓa sanin ta'addanci ba sai da bayyanar ƙungiyar Wahabiyawa. Sai da bayyana 'yan Wahabiyawa, tun daga bayyana ɗan Abdul Wahabi zuwa manya-manyan 'yan ta'addan duniya. Manya-manyan 'yan ta'addan nan na duniya, muna da wannan hujjar da na kawo ta ɗaya ta isa, amma muna da muryoyin manya-manyan malaman ku inda suke ma manya-manyan 'yan ta'addan duniya addu'ar Allah ya kare su. Sannan da ai magana ku ce ba ku ba ne, su waye? Kawai ku raba kanku da wahabiyanci idan ba ku sa a kira ku 'yan ta'adda. Addinin wahabiyanci addini ne na ta'addanci, 'yan ta'adda ne. Eh, ya zo ne domin ya ɓata musulmi da musulunci, 'yan kwangila ne na Yahudawa. To idan ba ku yi bayani ba a nan duniya, za ku yi bayani a lahira.
Wata rana wani mutum ya zo wajen manzon Allah Tsira da aminci Allah su tabbata gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace na zo ne ka gaya mini menene matsayin ubana wanda ya mutu.
Wannan hadisin baya cikin Sahih Bukhari, yana cikin Sahih Muslim. A'a, ana so ka kawo hadisin Hammad ibn Salama wanda ya ruwaito shi daga Sabitul Bunani daga Anas ibn Malik, wanda ya zo ya ce aina abi, ya ce abuka fin nari, ya ce kaifa ina babanka, ya ce inna abi wa abaka fin nari, da babana da babanka duk suna wuta. Baya Sahih Bukhari, baya cikin sharuɗan Bukhari, dan Hammad ibn Salama gaba ɗaya ba hadisin shi a cikin Bukhari, hadisansa suna cikin Sahih Muslim ne. Wannan hadisin yana cikin Sahih Muslim, amma unfortunately in muka hau ma'aunai na sanin hadisi sai muga ko da hadisin yana cikin Sahih Muslim bai inganta ba, domin Hammad ibn Salama ta din shi wanda ya rawaita hadisin daga Sabitul Bunani da wannan lafazin shine Abdurrahman ibn Mahdi, ɗaya daga cikin manyan malaman jarh wa ta'dil, malamin Imam Ahmad ibn Hanbal, malamin Yahya ibn al-Qattani, malamin Ahmad ibn Hanbal ɗin, malamin Yahya ibn Ma'in. Wannan bawan Allah ya faɗi akan cewa lokacin da ya fita ya je Abadan, shi Hammad ibn Salama ya dawo, to an cusa hadisai na ƙarya a hadisai. Daga cikin irin wannan hadisan Hammad ibn Salama ta shi wanda ya rawaito wannan hadisin. Daga cikin irin waɗannan hadisan ƙaryan da aka cusa a cikin hadisansa akwai hadisin da yana nan a cikin littafin Ibn Furak, Mushkilul Hadisi wa Bayanuhu, wanda yake cewa Allah ya yi kansa da zufan doki. Daga ciki akwai hadisin da yana nan Ibn Taymiyyah ya ruwaice shi a turi 70, Ibn Qayyim al-Jawziyya ya ruwaice shi a cikin littafin Shahadil Arwahi ila Biladil Afrahi ya turi 70, cewa wuta za a yi lokacin da za ta ƙare, za a yi a ranar tashin kiyama bayan an gama ɗan wuta sun shiga wutan, aljanna sun shiga aljanna, za a yi lokacin da kuma zai zama babu wuta, ita kuma ta ƙare.
Ba wannan hadisin ingantacce ba ne.
Eh, to ai dai hadisan dai shi wanda ya ce babana da babanka suna wuta ne. Shi wanda ya ruwaici wancan shi ya ruwaici wannan a ka'idan malaman hadisi.
Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wa la zikrullahi akbar. Inna salata lalle sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wa la zikrullahi akbar. Inna salata lalle sallah tanha anil fahsha'i tana hana alfasha, wal munkarin tana hana dukkanin wani abin ƙi, wala zikrullahi akbar da kuma zikirin Allah mai girma.
Riƙe sallah da zikirin Allah mai girma za su hana maka dukkanin wata alfasha da dukkanin wani abin da Allah yake ki. Amma idan kaga kana sallah kana kuma zikirin Allah, wannan sallar taka bata hana maka alfasha ba, to ka binciki sallar ka. Kila kana yi ne dan kawai a ce wane yana yi, ba dan Allah kake ba. Amma idan har kana yi dan Allah, to wallahi za ta hana maka alfasha, ta hana maka dukkanin wani abin da addinin musulunci yake ki. Assalamu alaikum. A gaskiya, a cikin dukkan girmamawa, wannan magana bai kamata a ce ta fito daga bakin malami ba, balle wai har a ce wai wannan yana da matsayin prof, wai professor, wai prof. Ga abin da yake cewa, wai wanda zai ce maka ga wata bid'a hasana, to ka ce mishi a banni na gama da sunna hasan. Kalmar sunnatin hasana hadisi ne ingantacce, kamar yadda mu 'yan ɗariƙa muka yarda da wannan hadisi, haka wahabiyawa masu yarda da shi. Man sanna fil islam sunnatin hasana, kuma a gaban shi akwai sunnatin sayyi'a. To a yayin da ka fito ka ce sunnatin hasana ana nufin sunnar annabi, to dole sai ka fito ka faɗa mana sunnatin sayyi'a, to sunnar wa ake nufi? Kana nufin ka ce a cikin sunnonin annabi akwai sunnatin sayyi'a? Kana nufin kana son ka faɗa mana cewa a sunnonin annabi akwai mummunar sunna, akwai ta ƙwarai? Idan ba haka ke nufi ba, sai ka fito dole ka faɗa mana ya kake nufi. Malamai, a ajiye son rai da son zuciya, wallahi mu sani baya buƙatar sai an faɗa muku cewa za mu mutu, dan saboda kowa ya san za a mutu. Amma fa abin da za mu faɗa muku shine, kuma tunatarwa ce, kun sani za a haɗu da Allah ranar gobe. Da haka a daina saka son rai da son zuciya a cikin lamarin addini. Malamai ne ku, duk abin da kuka faɗa da shi yake aiki. Da haka wannan lamarin akwai son rai ciki. Man sanna fil islami sunnatin hasana da kuma sunnatin sayyi'a, wannan hadisin yana nufin wanda ya kago wata bid'a tasa kyakkyawa yana da ladarsa. Haka zalika kuma wanda ya kago babbar mummunar bid'a, ita ce sayyi'a, yana da zunubi, yana da zunubi. Amma kuma idan ka ce a'a, sunnatin hasana kina da aka ce sunnar annabi ake nufi, sai ka fito ka faɗa mana sayyi'a ita kuma sunnar waye? Wannan tambaya ce zuwa ga dukkanin wani bawahabiyan duniya, a fito a ba ma masa.
وداد العبد فيك صفاء ومدحك من داء القلوب شفاء. Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce, ƙanƙanuwar soyayyar bawa fika, in dai a cikinka ne ya Rasulallahi, safa'u, to tsarki ce, wa madhuka, yabanka, shifa'u, waraka ne, min da'il qulubi, daga cututtukan zuciya. Wa zikruka ya khairal anami ganimatun walil mubtagil ulya sanan wa sana'u. Wa zikruka, kaga ambatanka, ya khairal anami, ya fiyayyen talikai, ganimatun, ai rabauta ce da ganima, walil mubtagil ulya, ga mai neman ɗaukaka kuma, sanan, ɗaukaka ce, wasana'u, da yabo. فإنك يا ياسين طه محمد أتاك من المولى الجليل سناء. فإنك, cewa kai, ya Yasinu, ya shugaban halitta, ɗaha, mai tsarkin zuciya, mai shiryar da halitta, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, abin yabo sama da ƙasa, sana'u, yabo maɗaukaki, ataka, ai ya zo maka, minal maulal jalili, daga Ubangiji maɗaukaki. Faqad khada al-arshal majidu li wadatin fa innaka fawqa al-kainati sama'u. Al-arshul majidu, al'arshin Allah maɗaukaki, faqad khada, haƙiƙa ya sunkuya, li wadatin, dan ka taka shi da takalminka, fa innaka, cewa kai, sama'u, kai ne sama, fawqal kainati, da kai wa halitta rumfa.
وسلت بك الأرسال والكل كادم من الهدرة الأليا أتاه علاء. الأرسال manzannin Allah 313, wasallat bika duk sun yi sallah a bayanka, wal kullu kowanne ɗaya daga cikinsu khadimun hadimi ne gare ka, ala'u ɗaukaka atahu ta zo wa manzo Allah min alhadaratil aliya daga halarar Allah maɗaukakiya. Yace خديمك إبراهيم يطمع فيك يا خديما به للأنبياء أداء. خديمك hadimin nan naka ya Rasulallahi Ibrahim mai suna Ibrahim al-Kaulakhi al-Senegali, ya ɗuma'u yana kwaɗayin alkhairi mai yawa fika a cikinka ya kariman ya annabi mai karamci.
Aikin hajji ya kusa. Za ka ga yanzu mutane suna ta dawowa da ruwan Zamzam saboda an ce musu yana maganin kowane ciwo. Haka hadisi ya ce. To bari in ga maka gaskiya, shi ruwan Zamzam ruwa ne kawai mai maganin kishirwa. In kana so ka sai maganin kishirwa, ka saye shi a matsayin maganin kishirwa. Amma wannan labarin hadisin, idan ka gaskata wannan hadisin, to ina tabbatar maka ka jefa kanka goran da babu hashi. Kuma hadisin a rubuce ne kawai yake aiki, amma duniya su ma sun karyata abin, saboda a Makka akwai asibiti. Ko babu?
Sosai.
Ha, to ai ga ruwan Zamzam.
Haba malam, a bisa dukkan girmama wannan misalin naka bai yi ba. Idan kasantuwar ƙasar Saudiya an yi asibitoci, wannan shine ke nuna cewa ruwan Zamzam ba sa warkarwa, ba magani ba ne? To mu ce ai Alkur'ani ma karanka ta kafa an ce yana warkarwa. Kuma ba hadisi ba ne ya ce Alkur'ani yana warkarwa, wani ku ce hadisin ƙarya yake. Alkur'anin ne da kansa karanka ta kafa ya ce shi yana warkarwa. Gashi a Qur'ani Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu zalimina illa hasara. Kun ga Alqur'ani shi ma waraka ne, magani ne. Wannan ayoyi ba su ɗaya ba ne a Qur'ani, suna da yawa. Kun gansu? Kun gansu? Duk su ne wannan ayoyin. To ya kai akramakallah. Idan kasantuwar yin asibitoci a ƙasar Saudiya wannan shine ke nuna ruwan Zamzam ba magani ba ne, ba sa warkarwa, to me yasa a ƙasar Najeriya aka yi asibitoci bayan ga Alkur'ani Allah subhanahu wata'ala yana ce ya ce waraka ne? Eh? Uwa uba ƙarshen Alkur'ani dai a ce mutum Alaramma wanda ya haddace Alkur'ani, to ka je asibiti za ka iske Alaramma kwance a gadon asibiti baya da lafiya. Wannan shine ke nuna cewa Alkur'ani baya warkarwa? Dan Allah malamai, ku daina wawantar da hankulanmu, ku daina gwara kawunan mu malamai. To don haka ruwan Zamzam magani ne, amma ba sa maganin mutuwa, ba sa maganin rashin lafiya na ajali. Eh, Alkur'ani magani ne amma baya maganin mutuwa. Kuma dan wai mutum baya da lafiya sha ruwan Zamzam bai kuma samu waraka ba, to Allah ne bai nufi zai samu waraka ta wannan hanya. Allah ne bai nufa ba, amma magani ne. Don mutum ya sha Alkur'ani ko an karanta masa Alkur'ani bai samu waraka ba, to Allah ne bai nufi zai samu waraka ta wannan hanya ba. Wannan shi ne. Amma Alkur'ani magani ne. Kan kana ciwo, a kama kanka a karanta Alkur'ani, za ka samu waraka. Ko wani irin rashin lafiya kake, a karanta ma Alkur'ani ko a rubuta ma Alkur'ani, za ka samu waraka. Haka ruwan Zamzam shi ma magani ne, magani ne, waraka ne. Eh, wannan shi ne. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ni ba ni da sa'a sai Shehu Tijjani. Domin na gano Shehu Inyasi ma almajiri na ne.
Sheikh Ibrahim ya fi ƙarfin ka, ya fi ƙarfin ubanka ma, uban ubanka Sheikh Ibrahim ya fi ƙarfin shi. In baka yadda ba kuma malaminka da kuke maluman da kuke takama da su duka, Sheikh Ibrahim ya fi ƙarfin su.
Shehu kenan.
Sai ka ji ɗan izala yana cewa sai mun tsayar da tauhidi. Kai ka ji an ce tauhidi, a zaton ka tauhidin Allah da annabi ake nufi, baka san da cewa tauhidin raina annabi ake nufi ba. To muna faɗa da babban murya, duk tauhidin da ba za shi kafa ba sai an raina annabi, wannan tauhidi Allah ya tsine masa albarka. Duk tauhidin da ba za shi tsayo ba sai da ruguza daraja ta manzon Allah, wannan tauhidi Allah ya tsine masa albarka. Ba tauhidin Allah da annabi ba ne. Kuma yana da kyau mu sani wa'annan mutane masu cewa sai mun tsaye da tauhidi, mu sani wa tun cin azal mu tauhidin mu da nasu ya bambanta, saboda aƙidar su da tamu ta bambanta. Mu mabiya ɗariƙun sufaye mu ash'ariyawa ne, aƙidar mu ta ash'ariya ce. Su kuma kowa ya san aƙidar su, aƙidar wabiyanci, bi ma'ana aƙidar su ta tajasimi, masu mai da Allah jiki, ya je nan ya je can. Allahn su wanda suke bauta ma, sai da Allahn da ya halicci sammai, sannan shi kuma Allahn su da suke bauta masu ya zo sammai ya zauna. Bi ma'ana sammai ta riga Allahn su da suke bauta ma. Saboda mu Allahn mu yana inda yake kamin ya yi sama da ƙasa. Kuma mun san da cewa akwai lokacin da saman nan za ta ƙare, iza sama'un shaqqat. To su da suka ce Allahnsu yana sama, ya Allahnsu za shi yi a lokacin da sammaikin nan za ta ƙare? Da aka mu kiyaye wa'annan mutane ‘yan kwangilar Yahudawa ne kawai. Za mu dubi shugaban munafukan duniya na zamanin manzon Allah, sannan mu ga me yasa yake ƙin manzon Allah ne. Sannan su kuma wa'annan ɗan izalan nan na wannan zamanin da muke ciki, me yasa suke ƙin iyayen manzon Allah ne? Sai mu ƙara tabbatar da cewa lalle wallahi jikokinsa ne. Wannan shugaban munafukan duniya na zamanin manzon Allah wallahi jikokinsa ne. Shugaban munafukan duniya na zamanin manzon Allah, abin da yasa yake ƙin manzon Allah, tare da cewa kuma ya karɓi musulunci, yana a cikin musuluncin, amma kuma yake ƙin manzon Allah. Ya rantse akan sai ya gurɓatar da musulmi da musulunci. To tarihinsa mutum ne wanda yake son mulki, yana son a gansa dai a matsayin mai mulki, kuma har ana dab da za ya samu wannan matsayin za a naɗa shi, sai manzon Allah ya bayyana a matsayin annabi, sai dukkan wani shirin nasa ya rushe. To don haka ya sai ya ji ba ya da wani maki a duniya in ba manzon Allah ba. Sai kuma ya karɓi musulunci da sunan musulunci, ya rance akan sai ya gurɓatar da musulmi da musulunci da sunan shi musulmi ne kuma. To yanzu waɗannan na zamanin nan masu fitowa su ce iyayen annabi suna wani wuri ba aljanna ba, tare da cewa babu wani laifi ƙwara ɗaya da sun ka isa su fito su faɗa mana cewa ga laifin iyayen manzon Allah da suka cancanci za su zama ɗan wani wuri ba aljanna ba. Wannan shine za ya ƙara tabbatar muku da cewa ashe laifin iyayen manzon Allah a gurinsu shine haihuwar manzon Allah da suka yi, wanda manzon Allah shine ya zamo silan ruguje tsarin shugabansu, kakansu, shugaban munafukan duniya. Ke kaga ashe iyayen manzon Allah ma sun fi manzon Allah laifi. Idan shi kakansu shugaban munafukan duk duniya yana ganin laifin manzon Allah ne, to su jikokinsa munafukan wannan zamani, ‘yan kwangilar Yahudawa, su suna ganin iyayen manzon Allah ne ke da laifi, su da su suka haifi manzon Allah. Wallahi wannan shine dalili, kada ka rage kada ka ƙara. Wallahi wannan shine dalili. In ba dan da ‘yan izala suka zama munafukan addini ba, ta yaya mutumin da tun da Allah ya duniya, tun farkon halittar Annabi Adamu har zuwa yanzu, babu wani namiji wanda duk duniya babu namijin da Allah ya ƙunsa masa asirinsa babba mai girma. Idan na ce duk duniya, ina nufin duk duniya har annabawa babu.
Wanda Allah ya kunsa masa asirinsa babba mai girma irin wanda ya kunsa ma Sayyidina Abdullahi. Babu. Haka zalika duk duniya babu wata mace da Allah ya kunsa mata asirinsa babba mai girma. Idan na ce duk duniya babu wata, ina nufin kowace mace, ko da sunanta a Qur'ani yanzu, kada ka ce wanda wance, har ita ko da sunanta a Qur'ani yanzu, Allah bai kumsa mata asirin da ya kunsa ma Sayyidatuna Amina ba. Amma yanzu fa shi fa Imam Muslim ɗin nan, wanda su wa'annan maƙiyaji nan Allah suka makale da wai wani hadisi da ya rawaito. To wai me yasa Imam Muslim ya samu daraja da karbuwa a gurin al'umma musulmi ne? Me yasa ya samu irin wannan girma da kima a gurin musulmi wanda har ya zamo da zarar an ce Muslim ya rawaito to sai dai musulmi su ce same na wa ɗana? Me yasa? Amsar ita ce saboda ya yi ma addinin musulunci hidima, ya yi dakon addini daga inda yake har zuwa yanzu, yana daga cikin wanda suka yi dakon addini. Amma ku ba ku san da cewa Sayyidatuna Amina ita ce ta yi dakon wanda ya zo da wannan addini? Yau da Sayyidatuna Amina ba ta haifi manzon Allah ba, kamar yadda shi Imam Muslim ya zamo ɗaya daga cikin waɗanda ke kan gaba-gaba wajen yaɗa addinin musulunci, da sai dai zamo kan gaba-gaba wajen yaɗa wani abu ba addini ba. Amma Sayyidatuna Amina ita ce ta yi dakon wanda ya zo da wannan addinin tsawon wata 9. Ta yaya Imam Muslim ya samu wannan daraja da kima dan ya yi dakon addini? Ga wace ta yi dakon wanda ya zo da addini, amma ga irin abin da za a saka mata. Idan ba munafikin addini ba, wa ya iya faɗar muguwar magana kan Sayyidina Amina ko Sayyidina Abdullahi? Idza ja'aka al-munafiqina qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Yan izala suke fitowa suna faɗar sun shaida da manzon Allah, manzon Allah ne, wato munafikai. Amma Allah ce maƙaryata ne. Wallahi duk abin da yan izala suke faɗa, wallahi ƙarya suke, maƙaryata ne, munafikan addini. Ya zama wajibi ga duk musulmi ya ƙaurace ma wa'azin malamin da ke hawa mimbari yana zagin iyayen manzon Allah, yana kafirta su. Ya zama wajibi ga duk musulmi. Ya zama wajibi ga duk musulmi ya ƙaurace ma malamin da in dai har shi limami ne amma kuma yana kafirta iyayen manzon Allah, to ya ƙaurace ma masallacinsa. Dan masallacinsa baya da bambanci da masallacin da manzon Allah ya sa aka roshe a zamanin su. Wallahi wallahi idan kai sallah a ciki, wallahi ka yi aikin banza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zan yi addu'a, amma in dan izala ya ce amin, na rince da Allah ban yahi mai ba duniya da lafiya. Ya Allah, dan tsarkin ruhin Annabi Muhammadu, Allah ka sada mu da Annabi Muhammad. Ya Allah, ka kashe mu bisa kalmar la ilaha illallah Muhammadu.
Ya shiga shi munafikin Allah, Allah ya riga ya faɗa mana waye shi. Allah ya shaida da munafiki makaryaci ne. To shi munafiki ko da ya ce ya yarda da Allah, to ƙarya yake. To ya ku munafukan addini masu fito suna kafurta iyayen annabin mu, yau da a ce kun san Allah, kun yarda da Allah, da wallahi mun ce muku Allah ya isa, ba mu yafe ba.
Meye laifin iyayen Annabi Muhammad? Annabi ya zo ya same su yana manzo, sun ya kira su sun gibi?
A'a.
Kamin ya zo duniya ma fa mahaifin shi ya rasu. Shekara 4 mahaifiyarsa ta rasu. Shekara 8 kakansa ya rasu. Meye laifin waɗannan mutane da za a ce suna wuta?
Idan har suna da laifi, bai huce haifuwar manzon Allah da suka yi ba. Idan har suna da laifi, bai huce kasantuwar su silar samuwar dukkan wani alherin duniya ba. Idan har suna da laifi, bai huce haifuwar wanda ya zo ya kuɓutar da halitta daga hallaka ba. Lalle suna da babban laifi, amma fa a gurin munafukan addini. To idan munafikin addini bai kai iyayen manzon Allah wuta ba, ina kuke tamma za ya kansu? Idan ka ji munafikin addini yana cewa wuta wuta, ba ko irin wuta ta Allah ba, a'a, irin wuta ta su. Domin wuta ta Allah ba za ta kona iyayen manzon Allah ba. Kamar misalin shugaban kafiran duniya ne Da Annabi Musa da ya ce ma Annabi Musa, ka taso a gidana na ciyar da kai na shayar da kai, yanzu ka girma ka bijire min? Ya ce kai ɗin nan kafuri ne. To ai kafurci irin nasa ne, ba irin kafurcin da aka sani ba. To su ma munafukan addini idan ka ji suna faɗin wuta wuta, to wuta irin tasu ce, ba irin wuta ta Allah ba. Wai jama'a, wani kallo za ku yi wa irin wannan mutum, mutumin da al'umma za su zaɓa a matsayin shugaba, misali ko shugaban ƙasa, bayan kuma sun zaɓe sa a matsayin shugaba, su ce sun yarda duk wani abin da ya daidai ne. Shi kuma ya ce da su, in ku haka ne, sai na taimaka dukkanin talakawan wannan ƙasar. Sai kuma ya haka ya taimaki kowa a ƙasar, amma ya manta da iyaye. Wani kallo za ku yi wa wannan mutum? To fa shi manzon Allah fa me wala saufa ne fa, shi ne wanda Allah ya ce da shi, wala saufa yudika rabbuka fatarda, za mu baka ceton al'umma har sai ka ce ka yarda. Sai manzon Allah ya zo ya ceci kowa, amma ya mance da iyayensa.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga shi kuru-kuru ya ɗibi mutum 10 ya zuwa su aljanna, kan Abubakar, Usmanu, Aliyu, Talhatu, Zubairu, amma ya kasa ɗibo mahaifansa ya sa aljanna. Manzon Allah ya ba dutsen Uhudu aljanna. Manzon Allah ya ba kututturen dabino aljanna. Manzon Allah ne ba za a buɗe gidan aljanna ba sai ya zo ya kwankwasa, mala'ika Rilwanu ya ce mashi, kai ne aka ce kar in buɗe ma kowa sai kai. Ya buɗe da masoyansa su shiga. A ce kuma mahaifan annabi suna wancan wuri. Ka san wannan mutumin bai walakanci ne da cin.